Malam, ni ɗalibarka ce mai sauraron karatuttukanka a koda yaushe. Malam, ina cikin matsanancin hali a yanzu. Na samu saɓani da mijina wanda har ya haifar da saɓani tsakanin iyayenmu mata, kuma ni ce ban kyauta masa ba. A halin yanzu mun sasanta kanmu, muna zaune lafiya da mijina. Mahaifiyarsa ta haƙura ta yi mana fatan alkhairi, amma mahaifiyata ta ƙi haƙura, ta ce sai ya sake ni. Mijina da mahaifiyarsa sun ba ta haƙuri. Duk wanda muke zaton za ta ji maganarsa sun mata magana, amma ta ƙi haƙura, ta ce lallai sai na bar gidan, idan ba haka ba za ta tsine min, kuma ba ita ba ni har abada. Gashi mahaifina ya rasu, kuma muna da yara huɗu da mijina. Malam, wallahi ina cikin matsanancin hali. Shin zan bi umarnin mahaifiyata ne ko kuma zan ci gaba da zama da mijina? A huta lafiya. To ai nan ba zai yiwu ki bi umarnin mahaifiya ba, tunda saki ba a hannunki yake ba. Ko kin ki zama a gidansa kin tafi, za ki zauna cikin saɓon Allah ne, na za ki zamanto nashi mace wadda ta yi mijinta tawaye. Idan mace ta fita daga cikin gidan mijinta ba tare da izininsa ba, mala'iku suna tsine mata har sai ta dawo. Saboda haka ba zai yiwu ba ki bi umarnin mahaifiyarki a nan wajen, ba zai yiwu ba ki bi umarninta, saboda in ta ce sai miji ya sake ki, sai ba yadda za ki sa ki tilasta wa miji ya sake ki. Sai dai abin da kawai za ta yi idan har ta dage haka, sai dai ta ce kawai sai dai a je a kai ƙara a yi hulu'i, a je a kai ƙara a yi hulu'i. To amma kuma saboda me za a yi hulu'i? Tana zaune lafiya da mijinta, gashi suna da 'ya'ya huɗu. Hakika wato iyaye ya kamata a ji tsoron Allah, ya kamata ya wajaba a ji tsoron Allah. Ana sanya iya idan mutum a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi mahaifi yayin da bai yi adalci ba wajen kyauta ga 'ya'yansa, ya ce yanzu kana so su zamanto masu daidai wajen nagarta gare ka? To in kaga wannan ishara ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyaye suna da matakai da za su ɗauka da za su sa 'ya'ya su zamanto masu nagarta, masu biyayya gare su. Daga cikin wannan shine kada su kallafa musu abin da ba zai yiwu ba. Idan mahaifi ya kallafa, idan mahaifi ko mahaifiya ta kallafa ma ɗa ko ‘ya saɓan Allah, ba zai yiwu a yi musu ɗa'a ba a nan wajen. Sa'ad ibn Abi Waqqas da mahaifiyarsa ta ce masa ba za ta ci abinci ba har sai ya daina zuwa, har sai ya fita daga addini. Ya ce mata, kin san ba kowa ya san yanda nake cikin mai biyayya da nagarta ga mahaifiyata, amma da za ki samu rai guda 100 a rinka cire su ɗaya bayan ɗaya har ɗarin nan su ƙare kan na bar addinin nan nawa, ba zan bar addinin ba. Saboda haka in za ki ci abinci ki ci, in ba za ki ci ba kuma ki shi kenan. To ba a ce a yi ma mahaifiyar ba, a cikin mai tambaya ba a ce ta je ta gaya wa mahaifiyarta ba irin wannan ba, tunda ni shi na Sa'ad ai batun kafirci ne, ba a ce ta je ta faɗa ba. Amma a ci gaba da ƙoƙari tare da mahaifiya, ta nuna mata fa yanzu za ta so ta yi abin da mala'iku za su tsine mata. In ta ce ta fita, in ta ce in ta yi mata biyayya ta fita daga gidan mijinta ta dawo gida ta zauna ta yi yaji, to gwargwadon zaman nan da take na yaji tana cikin tsinuwar mala'iku idan mutuwa ta zo ta same ta a wannan halifa. Kuma wanda ya mutu akan abu haka ba za a tayar da shi, za a tayar da ita a cikin annashi wadda wato ta yi tawaye ga mahaifinta, ga mijinta. Wallati na takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila. To wannan abin da fa aka hana fa kenan, Allah ya ce ga matakan da za a buga wadda ta yi. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da wannan mahaifiya, kuma ya sanya ta, ya sanya rahama a cikin zuciyarta. Kuma ita kanta matar ina janyo hankalinta wannan ya zamanto mata darasi. Ba duk saɓani ba ne da zai faru tsakanin mace da namiji za a bar iyaye su sani, saboda ku Abin zai faru gare ku, ku manta, ku dawo kamar ba ku yi ba. Su kuwa wannan yana nan tare da su, tunda ba sa nan lokacin da za ku shirya, ba sa nan lokacin su ga baki ɗaya, ba da su kuke rayuwar ba. Su suna aiki da abin da kuka gaya musu ne, sai su zauna a kansu. Ko ka nemi, babu nasikh wal mansukh tare da su a nan wajen. Ko ka nemi ka yi nasikh, ba zai gogu ba, wannan abin yana nan. Saboda haka maganinsa, kar a gaya musu, kar a bari su sani. Yanzu gashi irin wannan, ita matar ita ce, ita mai tambaya ita ce mai kuskura, amma har aka bari abin ya kai ya zuwa ga iyaye suka sani, kuma wannan abin ya zo ya zamanto yanzu an zo an shiga cikin halin kakanika. Allah ya sanya muku kyakkyawar mafita, amma ba a da'a ga makhluki a cikin saba ma mahalicci. Wallahu ta'ala a'lam.